Taskar Hausa Novels, ku danna mana subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa da mun ɗora sabon shiri za a sanar da ku. Ci gaban labarin ɗan acaɓa kashi na 20. Wuraren ƙarfe 6 na maraice Farida ta farka, jikinta duk ya yi burɗi tsabar yadda maciji ya cije ta, sai wani ja da fatar ta yi. Wanka ta so shiga, sai dai azababbiyar yunwar da take ji ya hana ta, dole ta nufi kicin. Sauran abincin da ta gani ta cinye tas kafin ta buɗe firij ta fara shan madara da jus ɗin ciki har sai da ta ji ba ta iya sheɗawa. Ta yi gyatsa tana jin ta sakai maciji an samu abin da ake so. Farida ta nufi toilet ta fara wanka, sai ta ji kamar ana kallonta. Waigawa ta yi, Dadi ta gani cikin ɗan ƙaramin miro ɗin da ke manne a bangon toilet ɗin. Wani irin tashin hankali ne ya dirar mata, ta ƙwala ihu tare da ƙoƙarin fita, sai kuma ta ga ya ɓace ɓat. A tsorata ta yi wankan ta fito. A ɓangaren Shira kuwa sam ta kasa sukuni tun da ta ga gidan Bashir ya shiga uku. Kusan kullum sai ta je muddin ta buƙaci ganinsa bai zo ba. Ƙarfe 9 na dare agogon ɗakinta ya buga, ta turo baki tana kuma sake kiran wayar Bashir. Ya ɗaga. Shira ta sauke ajiyar zuciya. Menene? Bashir ya tambaye ta a shagwaɓe. Ta ce, na yi kewarka, please ka taho yanzu. Bashir wanda ke bisa babur zai tafi gidansa ya waro ido ya ce, kin ga dare ya yi yanzu, haka gida zan je. Wallahi ko ka zo ko kuma in isko ka can gidan naka. Don Allah ban san haka, kin ji? Wai ki me yasa kika fiye rigima ne? Shira ta fashe da kuka ta ce, Allah in ban ganka ba mutuwa zan yi, tun ɗazu zuciyata take ciwo. Gobe Monday za mu haɗa yi. Bashir ya faɗa. Shira ta ƙara sautin kukanta ta ce, na ƙi na bari ɗin, wallahi yanzu zan taho. Ta faɗa tare da sauka daga kan bel ɗinta ta zura takalmi masu tsini. Bashir na jin ƙarar sautin takalmi alamun tana sauka ne daga step. Da sauri ya ce, Shira. Ta buɗe baki za ta yi magana kenan idanta ya sauka kan Dadi wanda ke tsaye ƙiƙam cikin jajayen kaya ya buɗe fuskarsa da farar hoda. Ƙara ta saki wadda ta saka Bashir saurin taka birkin babur ɗinsa. Har yanzu wayarta na kan kunnenta yayin da ta fara ja da baya, Dadi na biyo ta. Ya cakumo ta ta saki wayar tana mai ƙwala ƙara gami da ihu tana cewa, Dadi ina za ka kai ni? Bugun zuciyar Bashir ne ya tsaya cak tamkar ɗaukewar ruwa. Akalar babur ɗinsa ya canza ya ɗauki hanyar ADS, gudu yake kamar zai tashi sama. Yana zuwa gidansa Shira ya tarar da shi a hangame sai sawun inda mota ta bi ta wuce. Sawun motar ya fara bi a hankali har ya isa ga babban titi inda ke da kwalta. Daga nan ya rasa ina zai bi, kawai sai ya kife kansa a jikin babur. Iska ta taso mai game da wata irin guguwa wacce ta shiga baibaye sa, tana yi masa wani irin kuka a cikin kunnuwa tamkar ana yi masa magana. Da sauri ya tashi zaune. Idansa sun kaɗa sun yi ja tamkar raƙumi da akala, haka Bashir yake bin guguwar, shi kansa bai san me ya same sa ba. Gudu kawai yake da babur har suka iso gulbin Sura Janjuna. Gulbin da dukkan mutane sun yi ittifaƙin cewa matattarar aljanu ce. Babur ɗinsa ya tangale yayin da guguwar ta yi sama ta fitar da wani irin tartsatsin haske. Bashir ya lumshe ido ya kuma buɗe su yana kallon Shira wacce tuni an sauya mata shiga an saka mata wani farin ƙyalle tamkar likkafani. Hannunta Dadi ke ja zuwa cikin ruwan suna nutsawa. Da gudu Bashir ya nufi gun, sai dai kafin ya isa ya ci karo da ruhikan mutane wanda suka yi masa iyaka da Shira. Tamkar wanda aka aro masa wata jarumta haka Bashir ya ji ya kubce daga riƙon da suka yi masa. Direction ɗin da Shira take ya nufa, ya tsumbula ƙafarsa ta dama yana mai ambaton sunan Allah. Dadi wanda ke ƙoƙarin ɗaga farin ƙyallen da aka yi ma Shira zane da shi, wani irin fatsi ya ji yayin da ruwan gulbin suka fara wani zullo. Bashir ya jawo Shira yana mai yi wa Dadi kutufo, ya faɗa cikin ruwan a kwance tamkar wata bebi, haka ya saɓo ta a kafaɗa ya fito da ita. Wasu mutane masu fararen kaya suka bayyana gabansa. Karatu ya fara da addu'o'i, hakan ya sa su fara ihu suna ba sa hanya, duk jikinsu ya fara kamawa da wuta. Bashir bai dakata da karatun da yake ba har ya iso inda ya ajiye mashin ɗinsa. Sauke ta yi, ya rasa ta yaya za a yi ya tuƙa babur ɗin da ita, don kuwa tamkar ba ta cikin hayyacinta.
Jikinsa ta ƙanƙame, har yanzu idonta a rufe suke. Bai taɓa sanin tashin hankali na sa mutum ya ji bai jin sha'awa ba sai yau. Ga dai dukiyar fulaninta manne a ƙirjinsa, har taushinsu yake jin yana ratsa shi. Ya ja doguwar ajiyar zuciya yana shafa bayanta zuwa jiƙaƙƙen gashinta kafin ya furta, "Shira." Tana jin sassare amma ta kasa furta komai saboda ji take kamar ba ita ɗaya ba ce a cikin gangar jikinta. Kan babur ɗin ya hau da ita. Kafin ya hau da ƙyar ta iya zama tana mai zagaye cikinsa, sannan kuma ta kwanto kan bayansa. Hanyar fita daga ciyayin ya yi, babu wani nisa ya isa gidansu can wajen Inna. Ƙofar ya yi ta bugu sai da aka ɗauki lokaci kafin ya ji muryar Inna tana tambaya wane ne. "Inna, Bashir ne, buɗe min." Bai ma da rufe bakinsa ba ta buɗe gidan da sauri ta ja da baya tana kallon yadda yake rungume da mace mai kamar gawa, don kuwa rufe take da farin yadi wanda ake sawa matattu. Inna ta take masa baya har cikin ɗakinta ya shimfiɗe Shira kan dardumar da ke shimfiɗa a falo. Inna ta matso bakinta ɗauke da addu'a kafin ta ce, "Basiru, daga ina kake da wannan yarinyar? Ko daga cikin kabari ka haƙo ta?" Bai ba ta amsa ba, dukawa yana ɗan bubbuga kumatun Shira tare da kiran sunanta, amma ta ƙi buɗe ido. Inna ta kuma tambayarsa, na ce wace ce wannan ɗin? "Yarinyar da nake ma a caɓa ne, Inna, tana cikin wani hali, daga hannun matsafi na ceto ta, please Inna, ki wani abu." Ruwa ta samo a kofi bayan ta gama tofe su da addu'o'i ta zuba ma Shira su a fuska. A nan take ta ja dogon numfashi tare da fashewa da kuka. "Jawo min duk wata ayar Alƙur'ani wacce ka san waraka ce, sannan kuma ta shafi sihiri ko tsafi." Inna ta faɗa cikin ba da umarni tana mai ɗaukar hannun Bashir ta ɗora a goshin Shira. Abunka da almajiri wanda ya karatun addini mai zurfi, nan Bashir ya fara zaƙulo su yana tofe Shira. Jikinta sai rawa yake yi tana kuka, ita ma Inna ba a barta a baya ba, tuni ta nemo ganyen magarya ta murza su a ruwa ta fara addu'o'i. An ɗauki kamar minti 30 Shira ta buɗe idonta bayan ta jero atishawa wajen uku. Da Bashir ta fara yin tozali kamar wacce aka tsikara, ta yi saurin tashi ta rungume sa tana mai fashewa da wani marayan kuka. Inna ta saki baki tana kallon ikon Allah, Bashir kuwa ƙoƙarin cire ta yi daga jikinsa, amma Shira ta ce san bata san wannan ba. "Ki nutsu mana, gidanmu ne na kawo ki wajen Inna." Bashir ya raɗa mata a kunne, da sauri ta yi baya, Inna kuwa cewa ta yi, "Ka tashi ka tafi gidanka, 11n dare har ya gota, ni zan kula da ita." Bashir ya tashi yana satar kallon Shira kafin ya yi musu sai da safe. Har ya kai bakin ƙofa ya ji Inna na cewa, "Ka kula da azakar kafin ka kwanta." Insha Allahu, ya amsa mata. Sai da Inna ta je ta rufo gidan kafin ta dawo inda ta bar Shira, kuka ta tarar da ita tana yi. Bata tambaye ta dalili ba, amma ta umarce ta da ta yi wanka da ruwan addu'a bayan ta ajiye mata wata ƙatuwar roba da kuma zanen da za ta sa. Shira ta yi wanka ta wanke har gashin kanta kafin ta yi ɗaurin ƙirji. Ƙuryar ɗaki suka shiga ta kwanta a gado yayin da Inna ta shimfiɗa sallaya ta shiga jero nafiloli haɗi da addu'o'in da ta saba yi. Sam Shira ta kasa yin bacci, tsoron abin da Daɗi ya yi mata kawai ke ƙara shigarta. Ta goge hawaye tana ma Allah godiya da ya kuɓutar da ita kafin ya keta mata mutunci. Da tunanin Bashir ta samu bacci ya yi awon gaba da ita. Bayan Inna ta gama sallar ta zo ta yi zaune tana kallon Shira. Wani tausayinta ta ji ta kuma yi wa ɗanta fatan Allah ya sa iyayen Shira su ba shi aurenta. Tunda ba sai ta ba kanta wahala wajen binciko ko suna son juna ba. Bayyanar Abarar a tattare da Shira kaɗai ya isa ya zame mata hujja. Bashir a zaune ya tarar da Badiya ta ci kuka har ta ƙoshi, ido duk sun yi mata ja. Tana ganinsa ta tashi ta faɗa jikinsa, ya rungumo abarsa yana sunsunar gashinta. Ta ɗan ja baya ta kalle sa ta ce, "Ina ka tafi har haka, kuma ina ta kiran wayarka ba ka ɗauka. Zan yi wanka dai yanzu, don Allah ki nutsu, lafiya lau, ina son ki sama min nutsuwa." Wani tsoro ne ya baibaye Badiya, tana jin kamar ta runtuma ihu saboda tunda cikinta ya shiga watan haihuwa ta tsani ya kusance ta. Tuni Bashir ya cika bokiti da ruwa ya tafi ban ɗaki. A mugun buƙace ya ƙarasa gare ta ya fara sarrafa ta. Murya na ɗan rawa ta ce, "Ya Bashir, na ce ka fara cin abinci ko?" Kai kawai ya girgiza mata don ba zai iya yin magana ba.
Bakinsa ya ɗora kan nata ya fara kissing tare da matsa albarkatun ƙirjinta waɗanda suka ciko sosai saboda cikin jikinta. Idon Badiya sun raina fata ganin Bashir na nuna alamar yana son ya shige ta. Tana matsar ido haka ta barsa ya shige ta har wata 'yar ƙarar azaba take yi. Bayan sun gama suka kwanta, Bashir kuwa sai murmushi yake yana tuno yadda siffar Shira take. Ya yi nisa cikin tunaninsa ya ji Badiya na hucin wahala. Da sauri ya tashi zaune yana cewa, "Ya dai? Ƙuguna ya Bashir, wash marata." Hankali tashe ya fara yin salati da hailala ga Ubangiji, kuka Badiya ta fara yi masa, don kuwa ciwo sai gaba yake yi. Rasa yadda zai yi kawai ya tusa ta a gaba yana kallo, zuciyarsa na bugawa da ƙarfi. A tunaninsa ko ciwo ne ya ji mata, sai da ya ga Badiya ta miƙe ruwan haihuwa sun fara yi mata zuba, can kuma ya ga ta duka tana nishi. Da sauri ya buɗe ɗaki ya nufi na su Sadiya, mijinta ne ya buɗe. A ɗan rikice Bashir ya ce, "Don Allah madam ce za ta haihu, ko za ka kira matarka ta taimaka mata?" Kasancewar mijin Sa'adiya babu ruwan shi, don haka ya lamunce mata ta je ta taimaka ma Badiya. Ita ta shimfiɗa mata leda da wasu zannuwa, an fi awa ɗaya Badiya na cikin wannan hali kafin ta haifo ɗanta namiji. Kukan jariri shi ya saka Bashir shigowa da sauri. A wahalce Badiya ta yunƙura za ta tashi, sai kuma ta ji jiri, dole ta haƙura. Sadiya ta gyara bebi ta miƙa ubansa kafin ta taimaka ma Badiyar. Tuni ɗakin ya ɗauki ƙamshin haihuwa. Allah ya sa ma an yi sa'a Badiya ba ta cikin mata masu zub da jini sosai. Turaren tsintsiya gami da na ɗaki ta yayyafa kafin ta wuce ɗakinta. Sosai Bashir ya yi mata godiya, sai kuma ya ji kunya duk da kasancewar ko gaisuwa ba ta haɗa su da Sadiyar. Washe gari asibitin Ali Shu'aibu ya kai ta. Likitoci sun yi faɗa sosai don me aka bar ta ta haihu a gida kafin su duba ta. Lokacin da Bashir ya zo ya gaya ma Inna, sosai ta yi murna. Ita kuwa Shira baki ta turo gaba tana jin haushin ba ita ce mace ta farko da ta haifa masa ɗa ba. "Ita wannan baiwar Allah ya kamata ka kai ta gidansu ko?" Inna ta faɗa. Bashir ya girgiza kai ya ce, "A'a, ta zauna a nan wajenki, in ya so zan je gidan nasu na faɗa momi." Inna ta yi shiru kafin ta ce, "To in hakan shine daidai, ai gwara ka tafi tun yanzu, na san yanzu hankalinta na can ya tashi." Bai wani jima ba ya nufi ADS lokacin duka-duka ƙarfe 7 na safe. Yana shiga da gawar baƙin karen daɗi ya fara cin karo, amma ya yi tafiyar shi zuwa ciki. A falo ya tarar da momi na kuka yayin da gefenta kuma Juma ce kwance cikin mawuyacin hali. Momi ta miƙe da sauri tana cewa, "Ina Shira take? Juma ta ce mun tana gunka." Da alamun mamaki Bashir ya kalli Juma wacce ke ƙoƙarin tashi zaune, da ƙyar ta zauna tana mai cewa, "Kar ka yi mamakin haka, domin tsawon shekaru masu yawa nake zaune a wannan family ba tare da sun san ni wace ce ba. Na kasance ya ga sarkin mahalbi. Tun ina ‘yar ƙaramata na mayar da wasa da aljanu ɗabi'ata, domin kullum muna cikin daji. Bayan rasuwar mahaifina ne na dawo cikin masarauta da zama a matsayin baiwa. Sai kuma na ci sa'a sarki ya mayar da ni ƙwarƙwararsa. Ina da aljanata wacce duk dare tana zuwan mini muna hira. Sannan tana gaya min duk abin da zai faru. Yanzu dai in taƙaice, aikin asha da Alhaji ke yi duk na san shi, wanda wajen bin diddigi har na shiga ƙungiyar ban farga ba, amma duk da haka ban faɗa a banza ba, tunda na ceto Shira da taimakonka. Abin da na fi takaici shine yadda ya salwantar da rayuwar ɗana Ahmad. Ya cire spirit ɗinsa ya saka shi a kwanyar karen Sara. Yanzu haka kuma tuni ya mutu a wannan duniya, sai dai ya ci gaba da rayuwa ne a duniyar matsafa wacce ba a gani." Juma na kawowa nan ta fara yin tari kafin ta ɗora da, "Yanzu haka ni ma ina nab da mutuwa, tun jiya suke son janye ni daga wannan duniyar kamar yadda suka tafi da daɗin Shira, yana can suna azabtar da shi, kuma ba zai taɓa dawowa wannan duniyar ba." Da sauri Bashir ya ce, "Momi, taimaka min mu fitar da Juma daga wannan gidan kafin su ci galaba a kanta. Ba zan so ta mutu cikin shirka ba." Ba ta tsaya wani tunani ba suka tallafe ta zuwa mota. A baya suka saka ta yayin da Bashir ya zauna wajen mai zaman banza, Momi kuma tana driving.
Suna tsaka da gudu sai su ji tamkar ana son shigowa motar, hakan ya sa Bashir ya fara karatu cikin ɗaga murya. A haka har suka ƙaraso makarantar Malam Abba, wacce makaranta ce mai yawan almajirai mahaddata Alƙur'ani mai girma. Bashir ya sauka ya yi wa malamin bayani kafin su shigar da Juma cikin wani zaure. Manyan malamai gami da wasu almajirai da shi kansa Bashir suka shiga yi mata ruƙiya ta fitar da aljanu, sihiri da duk wani dattin shirka. Tamkar wani robot haka Juma ke kuka tana ƙari tana cewa su bar ta haka, amma ba su saurare ta ba. An yi nisa sosai kafin muryarta ta canza zuwa ta namiji. Banza ɗan acaɓa, ka ruguza mana shirin da muka yi shekaru da shekaru a kai. Amma hakan duk sakacin Algabin ne, kuma wallahi duk gare sa zan rama. Yadda ya sa na yi asarar kwastoma ɗina wanda suka shigo ta hanyarsa. Malin shugaban ƙungiyar Asoma gaba ɗaya ya faɗa kafin ya cire duk wasu makamansa daga jikin Juma. Bayan an gama mata ruƙiyan ne Malam Abba dattijan arziki ya fara yi mata nasiha tare da shawartarta ta yi tuban gaske ta lizimci istighfar. In ba haka ba Malin zai iya dawowa muddin babu ƙarfin imani. Mun gode sosai Malam, insha Allahu za mu sake dawowa. Bashir ya faɗa kafin su yi sallama. Asibiti suka kai Juma domin a duba lafiyarta. A nan aka tabbatar musu dole sai an yi mata tiyata an cire dattin sperm ɗin da ke duburarta. Tuni Momi ta ɗauki charge ɗin komi kafin su fito su nufi gidan Inna. Da murna suka runguma junansu, Shira sai kuka take. Da har zan tafi asibiti sai iya mai wake ta ce tuni an sako su har suna gida. Cewar Inna tana duban Bashir. Ya karyar da wuya ya ce ban ma sani ba kasancewar wayata ta faɗa a jiya. ‘Yar uwa na gode sosai da karamci. Ina wuni, ni sham na manta ashe ba mu gaisa ba. Momi ta faɗa tana shafar ƙwalla. Inna ta yi murmushi ta ce na fahimce ki, ai dole ki fita hayyacinki. Watan ɗa ai ba wasa ba ne, balle kuma ɗiya mace. Nan suka ɗan fara tattaunawa har mami ta sanar da Inna daɗin Shira da kansa ne ya so wulaƙanta ‘yarsa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, duniya ina zaki je da mu, garin san daudar duniya har idan mutum su rufe har haka. Inna ta faɗa cikin kuka. Mami ta ce Algabit babu abin da ba zai iya ba a duniyan nan, san bai da imani. Ba zan taɓa yafe masa ba manyan zunufan da ya aikata min a duniyar nan. Ina mai suna Algabit ya ga imani. Na tsani sunan nan tun da shi ne silar zubar hawayen mijina tun yana raye har ya bar duniya yana da haushinsa. Inna ta faɗa cikin kuka, duk abin da mai irin sunan daɗin shi da ya yi muku na san ba zai kai irin nawa ba. Ya rabo ni da gidanmu sannan ya sa na nisanta da ɗan uwana mafi soyuwa a gare ni. Yanzu in na tafi Agadas wa zai shaida ni? Ƙila ma sarki ya mutu har an ɗora wani kan karagar mulki. Momi bata kai ga dire maganarta ba Inna ta yi saurin kamo hannunta tana cewa kar dai a ce ke ce Hawas ƙanwar mijina, inna lillahi, dan Allah ke ma daga masarautar Agadas kika fito? ‘Yar asalin can ce? Zumbur Momi ta yi ta tashi tsaye tana kallon Bashir wanda shi tun da suka fara hirar hankalin shi na kan Shira suna magana da ido. Kamannin ya Adams, sak yayana Adam, wayyo Allah, ya aka yi na zama shashasha har haka. Ga photocopy na ya Adam amma na kasa ganewa. Sai kuma ta yi ƙasa za ta faɗi da sauri Bashir ya taro ta. Zuciya ce ke bugawa da ƙarfi wanda kusan haka na faruwa da mutane da dama in sun ji abin farin ciki ko akasin haka. Shira ke yi mata fifita, Bashir na tallafe da kanta yayin da Inna ke ɗiga mata ruwan sanyi tare da yi mata addu'a. An ɗauki lokaci kafin emotion ɗinta ya sake ta. Ta ƙura Bashir da ido tana cewa mai sunan sarki, me yasa baka taɓa gaya min ba? Ashe kai jini na ne. Zo na rungume ka ɗana, ashe ba banza nake jin son ka ba, tare da yarda da kai. Momi ta rungume sa sosai a jikinta, Shira kuwa kuka take lokaci guda kuma tana murmushi wanda ita kanta ta kasa tantance na me. Duk yadda suka so Juma ta rayu amma Allah bai yi nufi ba, tuni ta koma ga Ubangijinta. Sai da malamai suka je suka yi saukar Ƙur'ani, sannan kawai Momi ta shiga ta ɗauki duk abin da take buƙata ita da Shira kafin su dawo gidan Inna da zama. Duk yadda Shira ta so ɓoye kishinta lokacin da suka tafi yi wa Badiya barka, abu ya ci tura.
Sai turo baki take tana ɓata fuska. Ita kuwa Badiya baiwar Allah tuni ta sare tunda ta ji bayanin wai Bashir da Shira 'yan uwan juna ne. Tuni kuma ta san aurensu babu fashi, sai dai kuma wani ikon Allah. Kawu Lamini da iyalansu ma sun zo, musamman da Inna ta shaida masa abin da ke faruwa. Allah sarki, aka ce so mugun ciwo, tuni zuciyar Kawu Lamini ta motsa da ya ga Momi. Sai dai ko kaɗan bai nuna ra'ayinsa a kanta ba, sun dai yi kukan farin ciki tare da tambayar juna bayan rabuwa.